Da ya gwamna, ko Abia ne ko ina ne, oho ma ni na manta state din nasa, wanda lokacin da yake gwamna ba shugaban kasa ba, yayi yunkurin tirsasa mutane da sai sun yi rijista ta zama a kudu, ta zama a jiharsa a matsayinsu na 'yan Najeriya, yana gwamna. Yau shine da mai wancan bakin halin shine za a ɗauko a kawo shi arewacin Najeriya, a ce za a masa kamfen ɗin da gidadawa tosassun arewa wai ana son su dangwala masa ƙuri'a. Wannan fa ƙarami ne cikin mugun nufin da Peter Obi ke da shi akan 'yan arewa. Na rantse da Allah, ba ina magana bane akan wai Peter Obi ba musulmi bane, wallahi wannan ba shine nake magana akai ba. A'a, mugun nufin da Peter Obi ke da shi akan 'yan arewa ya gwada mana lokacin da yake gwamna. To ta ne mu abin da musulunci ya nuna mana, ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. Haka mu annabin mu ya gaya mana a matsayin mu na musulmai. Mu kuma ba za mu saba wa annabin mu akan wannan maganan ba. To Peter Obin da mu a gurin mu a yan arewa, mu a gurin mu damage ne. Shine za a zo a kakara shi da Kwankwaso. Dama an san ba cin zaɓe za a yi ba. Duka wannan shirin su Obasanjo ne, shirin su TY Danjuma ne, shirin su waye wane da wa, duka wannan lissafi ne irin waɗanda kurin su so akwai yadda suke son dole Najeriya ta tafi, haka suka tsara, haka suke so a yi, ko da talaka suna jin daɗi, ko da talaka ba sa jin daɗi, lissafin su ne. Haka za su ringa raina kwakwala. Sai dai ku raina kwakwalan waɗanda kuka raina, amma ban da mu. A ƙarshe, ta inda za ku san ƙarya suke, ku duba Bola Tinubu, shine shugaban ƙasa, shi ke da fawa a hannunsa, amma ku duba ku ga yadda Bola Tinubu yake tarairayar mutane. Duk kankantar ka yanzu akwai kwamiti na musamman wanda Bola Tinubu ya naɗa suke tarairayar mutane kar mutane su fanɗare. Duk wanda aka san cewa yana da amfani, ko mutum 1000 suke sauraron ka, Bola Tinubu baya wasa da kai a wannan rantsin. Bola Tinubu a kwamitinsa na kamfen, wallahi ana ƙoƙarin rarrashin mutane, duk kankantar mutane. Kai, bari in gaya maka, duk mutumin da ka gani ni ba da wani matsayi, ko ka gani ni ba kowa bane ba ko, to duk mutumin da ya kai mustawa irin tawa, yake da capacity irin nawa a rashin capacity da nake da shi, na rantse da Allah, in zaka shiga campaign din, in zaka shiga harkar Tinubu, wallahi ba sai ka samu kujeran naki mai ƙarfi wacce zaka iya faɗa kuma su ji a tafiyar Tinubu. A yanzu yana shugaban ƙasa fa, yana da fawa a hannunsa, amma yana lallaba duk wanda ya san in ya yi magana jama'a suna sauraron maganarsa. Tinubu na lallaba shi, ba da shi fa shine shugaban ƙasa. Waɗancan kuma duk cikinsu ba shugaba ba, ko kansila babu wanda yake da, babu wanda kansila ne, da Kwankwaso da Atiku din da Obi ɗin duka babu. Amma ku duba ku gani yadda Tinubu yake ƙoƙarin rarraso mutane. Na san wani zai ce, yo ai Tinubu wai ya san ba a san sa. To su waɗannan san su ake? Atiku wata irin soyayya ake masa hadda ba zai lallaba mutane ba? Kwankwaso wata irin soyayya ake masa da ba zai lallaba mutane ba? Shi Obi wata irin soyayya ne ake masa da ba zai lallaba mutane ba irin yadda Tinubu yake lallaba mutane? Duka gaya mu. Yanzu ba magana bace ta wai ana bada kuɗi ko ba bada. In ma kuɗi ake bayarwa, waɗannan mutanen sun tara kuɗin da duk wanda yake buƙatar kuɗi ya yi su za suna da kuɗin da za su bashi. Ƙarya suke su ce ba su da kuɗi. A cikin su akwai talaka ne? In mutum talaka ne shi, a cikin su magoya bayan su akwai waɗanda suke da kuɗi na yankan shakku, duk abin da ake buƙata akwai, amma suna rena hankalin mutane. Kaga shi Tinubu da yake yana da tabbas cewa shi ne aka ban masa ya shekara 8 ɗinsa. In ka kalli yadda Tinubu yake ƙoƙari, yake da committees, yake da team team a ƙasa, yake da technician mutane da suke tsara abubuwa yadda zai iya ci zaɓe. Kai kana kallo ka san shi ya san ya gamsu cewa lallai duka waɗancan ƙaryar banza suke yi, kurin shi ne ɗan takarar shugaban ƙasa kuma shi ne zai ci shugaban ƙasa. Amma suna zuwa suna raina hankalin talakawan mutane, suna zuwa suna mutane wani renin wayo na maganganu marasa amfani, su tada rudu, ai kashe kashe a wasu guraren, wani gurin ai kokawa. Shi dai talaka kurin ya shiga uku, talaka kurin ba shi bai ma san inda ya sa gaba ba. Saboda haka talakawa, ina jin hankalinku, ku shiga taitayin ku. Duka abubuwan da mutanen nan suke, ƙarya suke, ƙarya suke yi. Sun yadda sai an shekara 8 ana mulki a kudu sannan a dawo arewa. Wallahi wannan sun yadda da wannan, su daina wahalar da ku. Kuma wannan wai ba ina nufin wai mutane su tattaru su je su zaɓi Tinubu ba. Wallahi duk wanda kuka ga ya fito yana wa Tinubu campaign, ku daina wani zagin sa. Wayannan yan siyasan, illar wallahi aikin da suke wa Tinubu ya fi na wayannan yan social media, domin su wayannan a aikace suke aikin da ko duk bala'i, duk ihun da za ka yi, wallahi Tinubu ne zai ci zaɓe. Duk yan social media ku ruɗe, yan gari ku ruɗe, ku je ku dangwalawa wanda kuke so ƙuri'a, Tinubu sai ya ci, domin shi suke yi. Kaga kenan illar da suke wa arewa, takarar da suke so suka fito don, ko kuma in ce maganar da suke na cewa suna son mulki ya bar hannun Tinubu, ƙarya ce.
Saboda haka wanda kuka ga ya fita yana wani maganganunsa, APC ta zauna da shi, ta bashi, yana neman na abincinsa, kaza kaza, wallahi tasa ce ta fito fili. Amma ga asalin munafukai, ga asalin waɗanda sun san ƙarya suke amma suke jan talakawa a haka. Wannan shine gaskiyar magana. Wanda duk magana ba ta yi daɗi ba, ba haƙuri zan baka ba. In ba ta yi maka daɗi ba, duk abin da za ka yi ka daɗe ba kai ba. Kuma mu muna nan za mu ci gaba da zaƙulo duk wani munafunci da kuke zuwa kuna buga kan talakawa bayan ga yadda magana take. Kun ƙi ku tafi ɗoɗar ku gaya talakawa halin da ake ciki, kun ƙi ku faɗa mutane gaskiya, kun ƙi ku zo ku yi abin da ya dace. Damar da kuka samu a baya ba ku taimaki arewa ba, ba ku taimaki 'yan arewa ba, ba abin da kuka yi sai rena hankalin mutane da ɗaga 'ya'yanku. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wanda taimakon al'umma ne a ransa da gaske, Allah ya taimake shi. Muna roƙon Allah, duk wanda ƙarya yake, munafiki ne, ya Allah ka fi mu saninsa, Allah kai maganinsa, Allah ka tarwatsa siyasarsa. Ya Allah ka ba mu lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.